Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da saduwa a cikin wannan tasha ta Barcelona Hausa TV. Idan har kai cikakken fans ɗin Barcelona ne, kar ka manta ka garzaya YouTube channel ɗinmu domin danna mana subscribe. Mun gode. Barcelona ta daɗe da bayyana ma Clement Lenglet, ɗan wasan baya ta ƙungiyar Barcelona, cewa ya nemi team saboda financial issues da suke fama da shi. A yanzu haka dai Tottenham ta bayyana ma Clement Lenglet cewa tana buƙatar sa a defense ɗinsu idan har yana sha'awar zuwa ƙungiyar. Sai dai ta bashi nan da 'yan kwanaki kaɗan domin ya tabbatar musu da cewa zai iya jona team ɗin ko kuma yaya. A jiya ne muka samu labarin cewa ɗan wasan tsakiya ta ƙungiyar Barcelona wato Pedri Gonzalez ya dawo daga dogon injury da ya tafi a kakar wasa da ta wuce, kuma ana sa ran da ɗan wasan za a dawo training July ɗin nan insha Allahu, kuma da shi za a buga pre-season. Muna yi ma ɗan wasan fatan alkhairi da kuma fatan ba zai ƙara komawa injury ba. A cikin wannan satin ne muke sa ran Barcelona za ta ƙaddamar da 'yan wasanta guda biyu da ta samo, ɗaya daga AC Milan, ɗaya kuma daga Chelsea. Barcelona ta ɗauko ɗan wasan Inter Milan ne wato Franck Kessie, ɗan wasan tsakiya wanda ta ɗauko shi domin maye gurbin Sergio Busquets, sai kuma Christensen wanda ta ɗauko shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Yau shi ne karo na uku da Barcelona za ta koma domin miƙa tayinta ga ɗan wasan Bayern Munich wato Robert Lewandowski, inda ta miƙa tayinta na farko Bayern Munich ba su amince ba, ta kuma koma da na biyu shi ma ba su amince ba. Yau za ta koma da na uku, ko Bayern Munich za ta amince ko yaya, Allahu a'lamu. Amma dai muna sa ran a cikin wannan satin insha Allahu za a kammala komai, idan zai zo zai zo, idan kuma ba zai zo ba a satin nan insha Allahu za mu sani. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin sabbin labaranmu.